Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da Hasken Alheri TV. Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu damar karanta muku littafi mai suna Wacece Shazma, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta. A madadin Hafsat Muhammad Arabi da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a cikin littafi mai suna Wacece Shazma. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Lafiya, lafiya. Bai amsa mata ba sai da ya je sauke ta kan kujera. Shahid, wai ba magana nake maka ba? Wace ce wannan? Mom, please ki banni in duba ta tukunnan, zan faɗa miki komai. Bai saurare ta ba, ya nufi steps ɗin da ke falo ya bar ta tsaye. Kukanta ya samu min Shahid juyawa inda ya aje yarinyar. A hankali ta nufi inda yarinyar take. Ke, daga ina? Ta ƙarasa ta sa hannu. A hankali ta kai hannu inda gashi ya rufe ma yarinyar fuska. Buɗewa ta yi a hankali, ita kuwa tuni ta tsorata ta buɗe idanunta. Ai da sauri momi ta tashi. Inna lillahi, Shahid, Shahid! Da sauri wani matashi ya fito yana, "Momi, lafiya, what happened?" Pointing masa yarinyar nan ta yi, shi ma kallon yarinyar ya yi, wacce bai iya ganin fuskar ta sai dai uban gashi. "Momi, lafiya zaki tsorata ta? Wannan ba mutum bace Shahid. A ina ka ɗauko wannan yarinyar ka kawo mana gida?" Bai kula ta ba, ya ƙarasa gaban yarinyar yana dudduba ta. Ganin ba inda ta ji ciwo ya sa shi ajiyar zuciya. Alhamdulillah, ya faɗa tare da kallon mom ɗinsu, wacce su duka suka zuba mashi ido. Sa'al, do not tell me kai ma kana tsoro. Ya matsa fuska Sa'al ɗin yayi tare da yarfa hannu. Haba dai, God forbid. Sai ka ce mace, murmushi yayi, "Good, yanzu dai call Hadil for me ta ɗan gyara yarinyar nan." Tafi mom ta yi. A lalle ma, ba dai Habil ba, ba abin da zai sa ta taɓa wannan aljanar da ka kwaso ka kawo mana wallahi. Sai dai in a kira Mairo ta ɗauke ta su ƙarata. Bai musa ba, yasa aka kira Mairo. Ita ma da tsoro ta riƙe yarinyar, don dai ba yadda za ta yi. Ku je sai da safe, ma ga yadda abubuwa za su kasance. Kayana ba za su yi mata ba. Murmushi ya yi, ki ɗauko na Habil, sannan ki tabbatar ta ci abinci, okay? Kai dai kai ta yi, amma tafiya ya gagari wannan yarinyar. Har ya juya zai tafi. Tuni su mom suka bar gun. Ta kasa tafiya? Nan ya juya ya je ya duba kafar. Abin da ya bashi mamaki bai wuce santsin kafar ba, kamar ta jarirai ba ƙwari, kamar ba a taɓa taka ta ba. Ok, help me mu kai ta ɗakin ki. Maybe zuwa gobe mu samu ta taka kafar. Nan suka kai ta ɗakin, amma ya yi mamaki sosai ta yadda ya ga kafar. Masarautar Maitum. Mahira, na tabbatar kin ga yadda wannan bil'adaman ya ɗauki Gimbiya Shazma. Yanzu me kike so? Boka ya faɗa yana kallonta. Ina so kamar yadda muka yi, a shafe komai ta yadda Sarauniya Safwana ba za ta san inda take ba, duk nacinta da nemanta. An gama ranke daɗe, amma sai kuma yi shiru. Malik ne ya kalle sa. Amma me? Muddin muka yi haka, mu kanmu ba za mu iya ganin yadda rayuwarta take ba. Cikin ɓacin rai Malik ya dubi boka. Dole ka san yadda za ka yi mu dinga ganinta, muna jin ya take. Malik, Mahira ta faɗa tare da ɗaga mashi hannu. Ya kai ɗana, kai ka kai ‘yar uwarka duniyar wajen ruwa, duniyar bil'adama, na san kai kaɗai za ka iya nemo inda take, ka dinga samo mana labarai kanta. Ba aikin boka ba ne wannan, kai na bawa wannan amanar. Na maki alƙawari mama, zan yi duk abin da kika ɗaura ni a kai, zan kula da ita, zan ɗaura ta kan hanyoyin da ba zan bari ta manta daga inda ta fito ba. Ta ji daɗin kalamansa ƙwarai, hakan ya sa ta rungume shi tare da sumbatar shi a goshi. Amma ka kula, don har yanzu Gimbiya ba ta samu labari ba. In ta samu labarin ɓatan Shazma, tabbas za ta ɗaga hankalin masarauta. Mu ƙoƙarta mu koma gida kar a zarge mu. Nan suka kama hanyar dawowa gida. Tun da Shahid ya taimaka suka dawo da ita ɗakin Mairo, take kalle-kalle. Je ki haɗa mata ruwan wanka. To, Mairo ta ce tana kallon ikon Allah. Ta shige toilet ɗin ta bar su nan. Shahid ya kalle ta ya ce, kina jin Hausa? Kallonsa kawai take, tana kallon ƙafafunsa. Kai hannu ta yi, tana taɓa ƙafarsa da ta gani cikin safa. Tana kallon ƙafarsa Tana kallon nata. Mamaki ya cika Shazma yadda ta ga kafarsa ta yi baki. Ƙara kai hannu ta yi, wannan lokacin kuwa ƙoƙarin cire safar take da ƙarfinta. Ganin ta kasa cirewa ya sa ta fashe mai da kuka. Mamaki ya cika sa a gun. Ya rage tsayinsa zuwa inda zai iya ganinta, ya ce mata, "Do you speak English?" Ya ƙara danƙara mata tambaya. Nan ma still shiru ta yi. Ganin ma ya rage tsawo tana iya ganinsa ya sa ta janye daga gunsa. Mamakin gashin kanta yake yadda suka dawo suka rufe mata fuska gaba ɗaya. Haka kawai ya je yana son ganin idonta. Hannunsa ya kai a hankali, tana ɗan ja da baya, ya buɗe ta, ta damƙe idanun sosai. Murmushi ya yi mai sautin. Jin sautin murmushinsa ya sa Shazma buɗe idanunta da suka yi ɗau kamar idanun mage, ga wani haske da suka. Da sauri ya razana, ya saki gashin ya tashi. Lokacin Mairo ta fito. "Baka tafi ba?" Murmushi ya yi, ya ce masu good night. Ya faɗa ya yi gaba tare da jawo masu ƙofa. Ni dai kawai an bar ni da aiki, ko daga ina ya ɗebo wannan mahaukaciyar? Oho, don Allah malama ta so mu je ki wanka. Haka kawai mutum ya zo yana baccinsa an zo an wani tashe sa saboda mugunta. Ganin Shazma ba ta da niyya ko alamar tashi ya sa ta tashi ta je ta fisgo ta. Ah! Shazma ta yi ihu. "Kake kuskura kiman ihu, taso mu je kawai." Ta ƙara fisgo ta cike da jin zafi da ɓacin rai. Shazma ta ɗago hannunta, wani bulan haske ne ya fito ya shiga idon Mairo. Mairo ta yi cak ta tsaya a gun, ba ta iya motsi ko magana, sai dai idanunta da take juyawa tana kallon Shazma. Da alama tana son ta roƙe ta, tana jin jiki da tsayuwar nan. Shazma ta buɗe gashin idanunta, nan wani abu kamar wuta ya fito saitin bango. Take wani halitta ya bayyana, shi ba ɗan ruwa ba kuma shi ba kifi ba. Dariya abin ya yi mata sosai. Shazma ta ji ta ƙara fusata. Sai ya ce mata, "Gimbiya ta, kar ki tsorata waɗanda kika zo don ki yi rayuwa da su ki samu farin ciki." Ita ko a fusashe take kallon halittar. Sai ta ce, "Gogur, ban kira ka don wannan ba, amma har yanzu ba na iya yi wa bil'adama magana. Duk sadda zan yi magana sai na ji ina ihu. Me yasa ƙafafuwa na irin nasu kuma ya ƙi yayi amfani?" Dariya Gogur ya yi. Taɓa baki ta yi ta ce, "Gogur, na zama abin dariya ko?" Haɗiye dariyar tasa ya yi, ya ce mata, "Yanzu zan yi maki yadda za ki iya magana, sannan kuma ki iya tafiya irin tasu." Take ya rufe idanunsa, yana buɗewa a kanta sai wani haske ya lulluɓe ta har ba ka iya ganinta. Cikin lokaci ƙalilan sai ga ta tsaye a ƙafafunta. Murmushi ta yi ta ce, "Na gode Gobir, inda wani abu zan neme ka." Sai ya ce mata, "Tsaya." Ya dakatar da ita daga abin da take faɗi. Ya ce, "Wannan ki sake ta, ki riƙe hannunta, ki goge komai da ta gani tattare da ke, don su bil'adama za ki iya goge abin da suka gani." Godiya ta yi, ta koma ta zauna. Tana sakin Mairo ta yi ƙoƙarin guduwa. Can ta damƙi hannunta, nan take ta goge komai. Inda Mairo ta ci gaba da ya mata ihu, ta ja ta zuwa gun wanka. Ganin ruwan da ta yi, Shazma sai ta ji tsoro, saboda kadda halitta ta ta bayyana. Da ƙyar ta yadda Mairo ta shiga da ita, har ta taɓa ruwan, sai dai ba abin da ya faru, sai ta ji daɗi. Nan Mairo ta wanke mata kai, amma ganin bata san ko meye wanka ba, ba ƙaramin mamaki abin ya ba Mairo ba. Ganin yadda ta cire zaninta a gabanta ta tsaya mata tsirara. Nan dai Mairo ta nuna mata, amma har lokacin Shazma ba ta yi mata magana ba, har ta shirya ta suka kwanta. "Mairo, ina baƙuwata? Ki kawo man ita na ganta kafin na yi breakfast." Murmushi ta yi, ta ce, "Ok, bari na kawo ta." Tsaye yake yana shan kofi ɗin shi a glass cup. Can ya hango yarinyar na kalle-kalle. Tsaye yake yana kurɓan kofi ɗinsa na sabo a balcony ɗinsa. Sanda ya hango yarinyar na kalle-kalle, tsayawa yi yana kallon yarinyar don baya jin yasanta. Wa take nema and why is she dressing that way? Sai dai ba shi da amsa, kamar zai sauka ya tambaya wa take nema, sai ya hango Mairo, inda bai jin me take faɗa, ta ja ta zuwa ɗakinta inda mamaki ya rufe shi. "My brother, baban kofi." Murmushi ya mai sauti tare da mai da ɗayan hannunsa cikin aljihu. Ya ce, "And what do you want this early morning, my darling brother?" Ta faɗa tare da rungumo hannunsa. "No, sake ni, karki zubar mana da kofi ɗina. Just answer the question, Hadid. I know for sure you need something." Dariya ta yi. "Okay, yes, of course.
I want something, na san kuma za ka bani because you are my cute brother. Murmushi ya yi, "So tell me now, I am tired of this long essay." All right, sorry, some cash. Wucewa ya yi zuwa ɗakinsa inda take biye da shi a baya. Bandar ɗin 1,000 biyu ya miƙa mata, ta sa hannu ta amsa, ta ce, "Thank you, my lovely brother." Ta faɗa tare da yi ma kuɗin kiss, ta fice da gudu. Girgiza kai ya yi, ya shiga shiri abinsa. Yana kammalawa ya sauka zuwa dining, inda already kowa ya hallara har da daddy ɗinsu. "Wai ina Mairo ne?" "Ga na Hajiya." Mairo ta shigo tare da Shazma, don wannan karin tana cikin riga da skirt, sai dai ta ƙi sa ɗan kwali sam, kuma ta ƙi yadda a tace mata kai. Gashin ta a baje yake har fuskarta don ba a iya ganin idanunta. "And who is this?" Habil ta tambaya tare da nuno ta. "My guest," Shahid ya amsa tare da yi ma Mairo nuni da ta kawo mai ita dining ta yi breakfast. "Doctor, do not tell me treatment ɗin naka yanzu har gida kake yin shi." Daddyn su kenan, Alhaji Ahmad M Abdulkadir, ya tambaya cike da zaulayar ɗansa. "Ban ga abun wasa ba gaskiya, amma ba zan ci abinci da wannan a dining ba. Haka kawai ka tsinto 'yar da ba san ma ko mutum ba ce ka kawo ta inda muke? Haba." Dariya Alhaji Ahmad ya yi saboda zancen matarsa ya ba shi dariya sosai. "Wait, wait, Na'ima, do not tell me dama kina da tsoro ban sani ba," ya faɗa yana dariyansa sosai tsakaninsa da Allah. "Dad, it's not fair gaskiya. How can we deal with someone like her wacce ba mu san ma daga inda ta fito ba? And I think brother should take her to the hospital. Ta ya zai kawo mana ita nan?" Ran Shahid ya ɓace sosai, tashi yayi daga dining ɗin, suna kallonsa sun zata ma fita zai yi. "Mairo, ki kawo breakfast ina da nata a falo na yanzu, ke kuma zo mu je." Shazma ba ta mai gardama ba, ta bi bayansa da tafiyanta kamar na 'yan tatata, still kafar ba kwari. Zuwa suka yi suka zauna a falonsa. "Ina kwana?" Juyawa yayi yana mamaki ta inda ya ji maganar. Ganin daga shi sai ita ya tabbatar mai da cewa ita ce. Mamaki sosai a fuskar shi. Wani irin daɗi muryar ta yi mai, tun da yake bai taɓa jin muryar da ta yi mai daɗi ba irin wannan. Mamaki ne ya rufe Shazma, don Mairo ta ce mata idan ta ce ina kwana za a ce mata lafiya. Ma'ana an ji daɗin gaisuwarta, amma sai ta ga akasin haka. Tunani ta fara yadda yake mutumin kirki yake mata komai, amma bai amsa gaisuwarta ba. Sai ta fara tunanin ko bai ji ba ne. "Ina kwana?" "Lafiya." Da sauri ya amsa a ɗan tsorace, abin na bata mamaki matuƙar yadda ya amsa mata. A nan za mu ɗiga ma wannan shirin aya. A madadin Hafsat Muhammad Arabi da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba.